Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare ta gudanar da taron walima a Birnin Kebbi domin karrama Salma Farisa Idris bisa jajircewarta, ƙwazon ta, riƙon amana da kuma nagartaccen jagoranci. Taron ya samu halartar membobin ƙungiyar tare da ƙungiyar mata, kazalika da shugabannin al'umma, 'yan uwa da abokan arziki domin taya murnar wannan gagarumin karramawar. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban ƙungiyar, Kwamar Fatihu Raha, ya bayyana Salma Farisa Idris a matsayin shugaba mai nagarta, riƙon amana da jajircewa, yana mai nuna cikakken ƙwarin gwiwa kan ƙwarewarta a wajen jagoranci. Ya kuma yi kira ga mata da su riƙa zaɓen ƙwararru masu gaskiya da nagarta a lokacin zaɓe domin al'umma ta samu ribar demokuraɗiyya da ci gaba mai ɗorewa.
Ba mu da wani abin da ya wuce yanzu a society ɗinmu illa mutane, particularly uwayenmu mata. Muna ganin irin rashin sana'o'in da ke damun su, ba su da sana'o'i, sannan kuma hasali ma demokuraɗiyya ake yi. Idan ana demokuraɗiyya, mulki ne wanda al'umma za su unhwana, wato 'yan ƙasa kenan. So sai muka ga uwayenmu mata suna playing vital role wajen tabbatar da cewa kowace gwamnati aka zo za su ba da gudunmuwarsu wajen kawo ta, amma kuma daga ƙarshe ba sa girbar irin wannan gudunmuwar da suke yi. So shi yasa muka yi tsaye cewa to wanda karo duk wanda ke son kuri'an mata hawa, to ya zama wajibi ya ƙarfafa musu, ba wai ya ba su giggirba ko 2000 ko taliya ko ya gyalla. So muddin wanda zai ƙarfafa mata, we are ever ready mai supporting din shi directly ko indirectly, sabili da demokuraɗiyya ake yi, kuma ɗan ƙasa na da damar da zai iya tsaya ya zaɓi shugaban da yake gani ya kamata ya zaɓe shi.
A nata ɓangare, Salma Farisa Idris ta gode wa ƙungiyar Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare da dukkanin baƙin da suka halarci taron bisa wannan karramawa da aka yi mata. Ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da iya bakin ƙoƙarinta wajen inganta rayuwar al'umma, musamman mata, ta hanyar ayyukan ci gaba da tallafawa jama'a. Haka ma ta yi kira ga mata da su rungumi gaskiya da riƙon amana da kyawawan ɗabi'u, tana mai jaddada cewa waɗannan ɗabi'un su ne ginshiƙin ci gaban al'umma.
To, idan ka ji an ce farin ciki an faɗe shi, to da muke yi kamar farin cikin nan bai kai farin ciki ba. Gaskiya ba zan iya misalta farin cikin da nake ji ba, sai dai in ce alhamdulillahi. Kirana ga 'yan uwana mata shine don Allah su yi ƙoƙari su san 'yancin su, kuma su riƙe mutuncin su a duk inda suke, sannan su yi ƙoƙari su riƙe amana. So da yawa amana ta mana karanci ga wannan lokacin da muke ciki, musamman gare mu mata, domin rashin amana ya taso daga gare mu in za mu gaya maka mu gaskiya. So kira na gare su, akwai abubuwa yanzu da za mu fuskanta na lokacin siyasa. Za a iya kawo abu a ce gashi nan mu raba mu 'yan uwan mu mata ko mu taimaka musu, amma sai mu ci da ceto. Idan har ba mu tsaye muka gyara kanmu da kanmu ba, wanda zai zo ya gyara mu. Kirana mu ji tsoron Allah a duk inda muka samu kanmu, ko mu riƙe amana, mu sani cewa amana tana jiran mu a wurin tsallaka siraɗi a ranar gobe alkiyama.
A taron dai an gudanar da addu'o'i na musamman da saƙonnin fatan alkhairi da gabatar da kyaututtuka da kuma nishaɗantar da al'umma, abin da ya ƙara wa bikin armashi. Daga Birnin Kebbi, Usman Bello, Skylight Media 101.